Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 87. Hannu ya kai karasa goge mata tears ɗin, sannan ya ce, "Kin ga su Husna sun zo, dan Allah ki bar kukan nan, in dai ba so kike su yi tunanin wani abu ke damun ki ba." Kai ta sake gyaɗa mishi without saying anything. Shi kuma ya yi picking cheek ɗinta, sannan ya miƙe yana cewa, "Let me get you something to wear, sai mu je falo ku gaisa da su." Kallon shi kawai ta yi, bata ce da shi komai ba. Ya fita da sauri zuwa bedroom ɗinta don ɗauko mata kayan da za ta sa. Tagumi ta yi da both hand ɗinta tana tunanin abin da ya dame ta. Lissafi ta yau kusan 2 week kenan ya kamata period ɗinta ya zo, amma bai zo ba, sai kuma ga fever da ta fara yi da amai. Duk da ba test ta yi ba, tana da tabbacin morning sickness take. Ta san ciki ne da ita wallahi, musamman da ta tuna yadda suka rungumi juna suna farin ciki jiya a hospital, sai ta sake tabbatar da zarginta. Kawai gani take yi bai ci a ce ta samu ciki yanzu ba, ina ma laifin ta yi ko 6 month ne idan ba ta yi wanya ba, amma wai ciki tun yanzu kenan dai haihuwa 9 month ɗin da bata so shi za ta yi. Allah kaɗai ya san what will people say about her. Kilan haka za a zauna a yi ta gulmarta kamar yadda take zama ta yi na mutane. Ita ma ita ba wai haihuwa ne ba ta so ba, ba wai ba ta so mutane su ce daga yin bikinta ta samu ciki ba, sai ka ce dama jira take. Ta yi nisa cikin tunani har bata san time ɗin da ta fara hawaye ba. She is not for sure ya san da maganar cikin, yana sane ya ɓoye mata. Bayan few minutes ya dawo da kayan nata a hannun shi, ya taimaka mata, sannan ya ɗan gyara mata fuska yanda ba za su gane ta yi kuka ba. Ya kama hannunta suka fita zuwa falon. Hannunta na cikin nashi har suka shiga falon. Tana haɗa ido da su suna bata san sanda ta ƙwace hannunta daga nashi ba. Ta yi saurin ƙarasawa inda suke, kawai sai ta shiga ƙoƙarin ɗaukan Yusra da ita ma tana ganin ta taso cikin farin ciki sosai take cewa, "Happy birthday." Ita ma Yusra rungume ta tayi tana dariya, tana kuma jin yanda har yanzu take ƙoƙarin ɗaga ta amma ta kasa. Ta ɗago tana kallon ta tana dariya, ta ce, "Adda, ba za ki iya ɗauka na ba yanzu." Da sauri Bobi da ya ƙaraso ya zauna kusa da Nur ya ce, "Tell her." Aisha ta yi picking forehead ɗinta, sannan ta ja hannunta suka zauna tana cewa, "I miss you guys." Sannan wallahi ita ma Yusra zauna ta yi kusa da ita ta ce, "Mu ma mun yi missing ɗinki, Adda." Daga haka ta juya tana kallon Bili da ta wani kura mata ido tana kallon ta, ta ce, "What?" Bili ta ce, "A me kika ji na ce?" Dan murmushi ta saki tare da matsawa ta yi hugging ɗinta. Ita ma ta ce, "Na yi missing ɗinki." Husna da tun ɗazu ɗakin take ƙaiƙayi ganin hug ɗin nasu ba na ƙara bane ta ce. Wasu na da tun ɗazun bakinta ke ƙaiƙayi ganin hug ɗin nasu ba na ƙara bane ta ce, "Adda, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Kin yi wani fresh, kin canza." Juya Aisha ta yi tana kallon ta, sai kuma ta dungure mata kai tana murmushi ta ce, "Idan baki yi haka ba ai ba sunan ki Husna Lamiɗa ba." Husna da har yanzu ke murmushi ita ma ta yi hugging ɗinta ta ce, cewa ta yi ta yi missing ɗinki fa. Hamma dai na zaune yana kallon wariyar launin fata. Sai da ta gama da kowa sannan ta dawo da kallon ta gare shi, tana wani murguɗa baki ta ce, "Ba ruwana ni da kai." Dariya ya saki tare da juyawa yana kallon Bobi ya ce, "Ina ga sai ka shiga lamarin nan, dakta. Wannan matar taka rikicin ta yayi yawa wallahi." Dan murmushi Bobi ya saki yana kallon ta yace, "Baby, come on mana, ko menene ya ai ya kamata ya wuce tunda har ya zo ya taso inda kike, ya zo inda kike." Da sauri Najib ya ce, "Exactly, kuma bayan zuwa ma har matata na kawo mata da ƙannena, amma still take cewa ba ruwanta da ni." Ya karasa magana yana kashe ma Bili da ke kallon shi idanu. Ta saurin kawar da kan nata tana dariya, ita ba za ta iya wannan abun nashi ba. Lamiɗa kuwa tasowa ta daga inda take ta dawo nan kusa da shi ta zauna tana kallon shi da smile ɗin nan nata da ke both dimple ɗinta fitowa. Ta ce, "To Hamma, sannu da zuwa, ina yini?" Juyawa yayi yana kallon ta da kyau, shi ma ce, "Lafiya lau my mama, hope kina lafiya?" Ta ce, "I'm fine, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Juya ta yi ta kalli Bili da wani dan iskan murmushi, sannan ta sake dawowa kallon ta gare shi ta ce, "Ya Bili?" Kallon Bili shi ma yayi kafin ya dawo da duban shi gare ta ya ce, "Aminiyar ki ce aiko so kin kun fi kusa." Da sauri ta ce, "A wallahi ni kun fi kusa yanzu." Dariya ya saki yana girgiza kanshi ya ce, "Yanzu dai tunda na kawo maki su, I have to take my leave." Da sauri ta miƙe tana cewa ta ce, "Ko ruwa fa ba ku sha ba, kuma ni ban yi girki ba." Najib ya yi relaxing yana ci gaba da kallonta ya ce, "Kuma gaskiya yunwa muke ji." Sake cewa ta yi tana kallon shi, sai kuma ta juya ga su Bili, su ma duk tana yi ta ga sun yi kalar tausayi. Husna har da cewa, "Yanzu Adda, mun taso gari ya garara tun daga Gombe mun zo gidanki, amma ko abinci baki mana ba. Gaskiya sai na faɗa wa Ammi." Hankalinta ya sake tashi jin ta ce za ta haɗa ta da Ammi.
Ta yi raurau da ido kamar za ta sa kuka, ta ce, "Ai dai bani da lafiya." Daga haka ta juya za ta nufi kicin. Bobi ya yi saurin miƙe ya kamo ta yana faɗin, "Baby, wasa ba suke yi maki, sun ci abinci." Dagowa ta yi tana kallon shi a hankali ta ce, "Da gaske?" Hannu ya kai yana goge mata ɗan guntun hawayen da ya gani a idonta. Ya ce, "Da gaske nake mana, Momi ta sa an yi musu abinci." Rungume shi ta yi na ƙarfi tana sakin murmushi ta ce, "Allah saka Momi da aljanna." Ya ɗago ta yana jan dogon hancinta ya ce, "Amin, amin, love." Daga haka ya dawo da ita falon, sai ta ga duk suna mata dariya. Samun wuri ta ta zauna tana ta daure dauren fuska. Shi da Najib ya miƙe ya ce zai wuce dan ana can ana jiran shi. Suka yi sallama da Bobi da Nur sannan ya fita, su kuma suka bi shi a baya har mota suka raka shi, suka sake yin sallama sannan suka dawo ciki, shi kuma ya ja motar ya yi gaba. Suna dawowa Nur da gaba ɗaya hankalin shi ke ga Mimi ya ce, "Pretty, yau ba zuwa gidan anti kenan?" Da sauri Mimi ta dubi Aisha ta ce, "Za mu je mana ko anti Aisha?" Lamido da ta ga yadda Bobi ya wani tsare ta da ido yana son ya ji amsan da za ta ba da, ta haɗa ranta ita ma tare da faɗin, "Imana." Tana gama faɗin haka ta ja su suka wuce bedroom ɗinta. Bobi ya bi su da ido suna shiga ciki. Nur ya kwashe da wani dariya yana cewa, "To fa kai sai dai ka yi haƙuri na 'yan kwanakin nan, dan na alama Lamido tunda ta samu mutanen nan manta za ta yi da kai." Harara mai kyau Bobi ya watsa mishi yana cewa, "Do you know your problem?" Nur ya ce, "No." Bobi ya ce, "Kai dan iska ne wallahi, kuma a haka kake tunanin zan ɗauki ƴata in baka? You better wake up, dan idan ba canza hali kai ba tsakaninka da Mimi sai dai kallo daga nesa." Ya karasa magana yana wani ɗaura fuska kai ka ce da gaske yake. Shi kuma Nur nan take ya shiga hankalin shi sai ya hau bashi haƙuri yana cewa, "Ba kai fa matsala na da kai baka san wasa ba." Kallon shi Bobi yana ƙoƙarin danna dariyar da ke cin shi ya ce, "In yamurin banza." Yana rufe baki. Shi ma Nur ya ce, "Kai kuma bafin ladanin banza." Gaba ɗaya suka haɗa baki suka sheƙe da dariya kamar wasu ƙananan yara. Bayan sun gama, Nur ya yi saurin cewa, "Yaushe ya maganar cikin? Did she know?" A hankali Bobby ya ce, "Anya kuwa? I don't think so. Kawai ni addu'a nake koda ta gane kar da daga hankalinta da yawa." Dafa shi Nur yayi ganin kamar abin na damun shi ya ce, "Don't worry, ba za ta damu ba insha Allah. Mutum nawa ne ke neman haihuwa ba su samu ba? So ita da Allah ya bata, I'm sure ba za ta kasa nuna farin ciki ba." Gyaɗa kai kawai Bobby yayi iya yi yana cewa, "I hope so." Suna shiga ɗaki, Aisha da Bili suka baje kan gado suna hirar yaushe gamo, yayin da su Mimi, Husna da Yusra suka bar musu ɗakin suka shiga ɗayan bedroom ɗin, su ma suka dasa nasu labarin. Yadda Husna da Mimi suka sake da juna za ka yi tunanin tun tasowarsu dama ƙawance suke, while ba haka ba ne, kawai hali ne ya zo ɗaya shi yasa ƙawancen nasu yayi daidai. Har yamma yayi suna nan suna abu ɗaya, dan sallah kada ya tara su shi ma suna idarwa suka sake komo ɗorawa daga inda suka tsaya. Magarib na kawo jikinta ya fara rufewa da zazzaɓi, wanda a daidai wannan lokacin shi ma Bobi da suka fita da Nur tun ɗazun duk hankalin shi ya dawo gare ta, dan ya san daidai wannan lokacin zazzaɓin yake rufe ta. Sallama suka yi da Nur ya dawo gida da sauri dan yana son ya ga halin da take ciki. Gashi nan yau dama duk bata ci wani abincin kirki ba. Yana shiga ya iske Mimi da Husna suna sun wani baje a falo suna labari suna kallo. Suna ganin shi kowa ta shiga taitayinta, har hada baki suka yi wajen faɗin, "Uncle Bobby, sannu da zuwa." Yana dan murmushi ya ce, "Yawa, ina Bilkisu da Aisha?" Husna ta ce, "Suna ɗaki. Shall I call them?" Ya ce, "I, ki ce musu su zo." Da sauri ta miƙe zuwa bedroom ɗin da suke. Ba ɗau duk wani lokaci ba sai ga su sun dawo tare. Tun daga nesa yake kallonta yana ganin yadda fuskan nata ke a ɗaure, ya san abin da ake gudu ne ya afku. Suna ƙarasowa ciki Bili na ɗan murmushi ta ce, "Sasani da zuwa." Ya ce, "Yawa Bilkisu, dama ce muku zan yi. Shall go get ready, we are going out for dinner." Da sauri Mimi ta ce, "Uncle Bobby, Momi ta ce an gama abinci fa." Kallonta ya kamar bai gane me ta ce ba. Ita kuma ta sake cewa, "Tun ɗazu ta kira ni ta ce za ta aiko Suwai ba ta kawo abincin nan, ba sai anti Aisha ta girki ba." A jiya zuciya ya sauke yana gyaɗa kai kafin ya yi magana. Bili ta ce, "Sa ba sai an kawo ba, za mu je can mu ci." Tana rufe baki Husaina ma ta ce, "I, za mu je can, Uncle Bobby." Sai kawai ya gyaɗa kai tare da cewa, "Okay." Yana kallon Lamiɗa da har yanzu bata ba.
Bata sa baki cikin maganar nasu ba. Karasawa inda take tsaye ya kama hannunta suka nufi flat ɗin shi. Husna ta bi su da kallo tana murmushi. Sai da suka shige sannan ta dawo da kallon ta ga Mimi tana cewa, "Gaskiya kuna ganin love a gidan nan. Anya kuwa ni ma ba Inyamurin nan zan samu in aura ba? Na haka man sun fi Hausa iya soyayya." Tana rufe baki Mimi ta sheƙe da dariya ta ce, "Kamar a kunnen Uncle Bobby kika bar maganar nan." Husna ta ware idanu da sauri tana cewa, "Ki rufa min asiri dan Allah, in mutu maza su kai ni ba 'yan mata ba." Bili dai dariya ta saki tare da juya ta koma bedroom. Suna shiga ya zauna nan falo tare da zaunar da ita kusa da shi, yana kallon ta kamar zai sa mata kuka. Yace, "Zazzabin ne ko?" Kai ta dora a shoulder ɗin shi tare da gida mishi kai a hankali. Ya kai hannu yana shafa kanta ya ce, "Ki haƙuri kin ji, zai daina insha Allah." Limshe ido kawai ta yi, hawaye yana cikowa cikin su. Ta kira sunan shi, "Fatina." Ya ce, "Na'am baby." Rinsa idan ta sake sannan hawaye da ke ciki suka silalo kan fuskanta. Ta ce, "Ciki ne da ni ko?" Ya yi shiru yana kallon spot ɗaya kamar ba zai ce komai ba, sai can ya ce, "Who tell you that?" Da sauri ta ce, "I don't have to wait sai wani ya faɗa min. I noticed some change a tare da ni and ko da ban yi test ba na tabbata I'm pregnant, morning sickness nake yi." Ta karasa magana tana rushewa da kuka. Da sauri ya juya tare da rungume ta gaba ɗaya a jikin shi yana fitin bayan ta ya ce, "Stop crying please." Bata ce mishi komai ba sai da ta gama kuka iya son ranta, sannan ta sake ɗagowa tana goge tears ɗinta. Ta ce, "Ka san ciki ne da ni ko?" Ya yi mata shiru kawai, bai san me zai ce ba. Sai ta shiga gyaɗa kai tana cewa, "Ko baka faɗa ba na san you know it all along. Ai jiya ina kallon yadda kuke murna kai da Probus bayan an kawo result." Kallonta yake har yanzu ya kasa cewa komai, sai da ya bari ta gama mitar ta tsaf sannan ya miƙar da ita tsaye yana cewa, "No, you need to stop taking. Mu je ki ci abinci sai ki sha magani before fever naki yayi yawa." Bata ce mishi komai ba, ita ma ta bi shi suka fita daga ɗakin. Gaba ɗaya suka fita tare da su Bili zuwa main house tunda sun ce a can za su yi dinner. Momi na ganin su ta tarbe su da fara'a sannan ta ce su ƙarasa dining, ga abincin can. Duk suka isa suka zazzauna. Mimi na ƙoƙarin serving, Husna ta ce a bar da ta yi, ba musu kuwa suka bar ta duk ta yi serving nasu suka fara cin abinci. Shi da Bobi na tsaye kusa da Aisha yana kallon yadda take ta faman jujjuya abincin ta kasa kaiwa bakinta. Kujera da ke kusa da ita ya janyo ya zauna yana kallon ta kamar zai sa kuka ya ce, "Eat mana baby." Kallon shi ta yi a hankali sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Ba shi nake so ba." Matsawa ya yi kusa da ita sosai tare da kama hannunta ya ce, "Zan me kike so?" Ta juya ta kalli su Bili, ta ga duk hankalinsu na ga abincin da suke ci, sannan ta dawo da idanunta gare shi tana wani haɗarai ta ce, "Custard zan sha." Ya dan maraice mata ya ce, "Amma baby, custard kaɗai ba zai riƙe ki ba tunda duk yau baki ci abinci ba sosai." Kallon shi ta ɗanyi yadda ta ga duk ya tashi hankalin shi sai ya bata tausayi, don haka ta sake janyo plate ɗin abincin tana jujjuya ta ce, "To zan fara cin wannan, idan mun koma sai in sha custard ɗin." Kan shi ya shiga kiɗa mata kai yana murmushi sosai ya ce mata, "Yauwa Fatina." Ta saki ɗan smile ta shiga cin abincin a hankali, shi kuma yana aikin kallonta. Ganin shi bai da niyyar cin abincin ta juya tana duban shi ta ce, "Kai ba za ka ci ba?" Hannunta ya kama ya riƙe idanun shi a kanta ya ce, "Nike son ki ci, ban so kina zama da yunwa." Murmushi ta ƙara saki sannan ta maida plate ɗin nan tsakiyar su ta sami shi spoon tana cewa, "To mu ci wannan ɗin tare." Murmushi shi ma saki bayan ya yi picking hannunta sannan ya ɗauki spoon ya shiga cin abincin shi ma. Daurewa kawai take tana tura amma ko faɗan bata jin daɗin shi a bakinta. Bayan sun kammala suna dawowa falo inda Momi ke zaune tana jiran su suka ɗan taɓa hira. Bayan sun yi sallah isha ya ce su miƙe su koma gida. Wasu na dai ta ce, "Uncle Bobby, ni dai zan kwana a nan tare da Mimi." Bobby na murmushi ya ce, "To Momi, kina da baki kenan." Momi ta ce, "Ai kam kin kyauta Asma'u, dan da baki faɗi haka ba na san ita kanta Mimin cewa za ta yi a can za ta kwana." Aisha dai kunya ta take ji yasa ta kasa cewa komai. Bayan sun mata sallama suka koma gidan tare da Bili da Yusra. Da yadda ta so ya bari ta je inda su Bili hana ta yi saboda fever da ke sake sauko mata, dole ta yi sallama da su ta dawo ɗakin shi inda yake nan zaune yana jiranta. Custard ɗin da ta ce tana so ya je ya dama ya kawo mata ta sha sannan ya rage mata. Kayan jikinta suka kwanta. Can dare ta tashi tana kwarara amai don kaf abincin da ta ci sai da ta amayar da shi. Duk hankalin shi ya tashi, haka ya gyara wurin tsaf sannan ya mata wanka ya dawo da ita ya kwantar da ita akan gadon. Tana ta faman kuka kamar karamar yarinya. Hankalin shi ya kai kololuwar tashi gaba ɗaya, ya rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Da daɗewa dama ya san zai sha fama da ita, musamman da ya fuskanci ɗan banzan raki ne da ita don ciwo ƙarami da bai kai ta kara ya taka ba.
Ba ma langwai take mashi balle laulayi da kowa ya san yadda yake da cin rai, musamman da ya kasance shi ba wani specific magani yake da shi ba. Dole sai dai mutum ya yi haƙuri har lokacin da tafiyar shi ya yi. Duk yanda ya so ko black tea ne ta sha, kasa sha ta yi, wai ita ta sha amai za ta yi. Haka nan ya haƙura ya ƙyale ta. Bayan ta gama kukan, bacci ya yi gaba da ita. Washe gari ta tashi normal, ba fever, as usual. Dama kullum kalau take tashi da safe, sai dare ya sake dawowa da kanshi ya mata wanka, ya bata one of three quarters din shi ta saka da wata shirt ɗinta da ke ɗakin nashi, sannan ta fito zuwa wurin su Bili. Da mamakinta sai ta ga su ma sun tashi, ita da Yusra, har su ma sun yi wanka sun shirya. Zama ta suka fara labari kafin kuma daga baya ta sai shiga cikin su fara girki, dan yau dai ba za ta bar Momi da sawa a yi musu girki ba tunda ta samu sauƙi. Tare suka shiga kicin ɗin da Bili, Yusra kuma ta bar ta a nan falo tana kallon cartoon. Bili ce ta shiga peeling Irish, yayin da ita kuma Aisha ta ɗauko chicken a freezer ta shiga gyarawa za ta yi musu pepper soup. Ranar kazan na bugun hancinta ta ji wani irin amai ya taso mata, aikuwa ta matsa jikin sink da sauri ta shiga kwarara aman. Bili ta bar peeling Irish da take yi ta ƙara sanan kusa da ita tana mata sannu. Bayan ta gama ta bata ruwa ta sha, ta kuskure bakinta, sannan ta ja stool ta zauna tana mai da numfashi. Bili da ke murmushi tun ɗazun ta ƙarasa ta ɗauki kazan ta shiga wankewa tunda ta gama gyaran. Ta ce, "O Allah da iko yake." A kula Lamiɗa ta juyo tana kallonta tana ɗaura fuska, ta ce, "Ban gane ba." Bili ta gama wanke kazar ta sa ruwa, sannan ta ɗaura a kan gas, ta zuba duk abin da ake buƙata, sannan ta rufe tukunyar ta koma kan Irish ta jima da ferewa, ta kuma kasa daina da murmushi. Ganin yadda ta ki kula ta, ta ce, "Bili, wai me haka?" Bili ta ce, "Ki ci gaba da ɓoye min kina da ciki, ni ma rama zan yi wallahi." Shiru ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma can ta ce, Shi ya faɗa miki ko?" Bili ta ce, "Wallahi ba wanda ya faɗa min. Bayan duk wannan fever da amai da kike yi, sai in yi zaune sai wani ya faɗa min kina da ciki, kamar dai ba health personnel ba. Have you forgetting I'm a registered midwife?" Aisha ta ɗan saki murmushi tana cewa, "To registered midwife, munafuka." Bili ta shiga wanke Irish da ta gama peeling ta ce, "Ba wani munafunci ba, addu'a ya na karɓu kenan." Tana rufe baki Aisha ta ce, "Wallahi ke cika mun baki muguwa, insha Allah ke ma yanda bakinki ya kama ni sai nawa ya kama ki. Ke fatan ma zaki haifa insha Allah 7 month da biki kawai sai dai mu ji an ce kin haihu." Bili ta kwashe da dariya tana cewa, "Aikan bakinki sai dai ya tsaya kanki insha Allah." Lamido ta ce, "Idan na fara labour zan roƙa miki, tunda kin san an ce addu'ar mace mai labour karɓaɓɓiya ce." Bili ta sa dariya ta ce haka dan suka ci gaba da aikin su suna hira kamar wanda suka yi jiya bai ishe su ba. Bobby dai ko da ya fito yana jiyo sautin dariyarta a kicin, ta yi hamdala don ya san tunda ya ji haka sauƙi ya samu kenan. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.